Tarihi ya sauya cike da sauyin da ya kawo buɗewar tunani ga tarin al'umma a ƙasar Tanzania. A ranar 19 ga watan Maris ɗin shekarar 2021, tarihi ya canza a Tanzania bayan rasuwar tsohon shugaban ƙasa John Pombe Magufuli. Wata mace mai kamar maza ta ɗauki jan ragamar mulkin ƙasar. Batun ba wai na magana ba ne a kan mace ta hau kujerar shugabanci a Tanzania kaɗai. Tana ɗaya daga cikin ƙalilan mata a Afirka da suka jagoranci mulkin ƙasa. Wannan ita ce Samia Suluhu Hassan. An haifi Samia Suluhu Hassan a Zanzibar a ranar 27 ga watan Janairu a shekarar 1960. Ta halarci makarantar firamare da kuma sakandare a Zanzibar, sannan daga baya ta karanci fannin Public Administration a Institute of Development Management. Bayan haka, ta ci gaba da karatun digiri a University of Manchester, Ingila, inda ta samu digiri a fannin tattalin arziki. Ta kuma yi karatun ƙarin ƙwarewa a Eastern da kuma Southern Africa Management Institute, ESAMI. Bayan ta kammala digiri na farko, Samia Suluhu Hassan ta fara aiki a gwamnatin Zanzibar, inda ta yi aiki a ma'aikatun gudanarwa daban-daban tun daga farkon shekarar 1980. A wannan lokacin ta nuna ƙwarewa a fannonin gudanar da ayyukan jama'a, tsara manufofi da kuma hulɗa da jama'a cikin kiyayewa. Hazaƙarta da jajircewarta wajen aiwatar da ayyuka cikin tsari suka sa ta fara samun suna a cikin ma'aikatun gwamnati. Duk da cewa a wancan lokacin ba a saba ganin mata a manyan muƙaman mulki ba a yankin. A tsakiyar shekarun 1980 zuwa 1990, Samia ta fara taka muhimmiyar rawa a harkokin gudanarwa a Zanzibar, inda ta riƙe muƙamai masu muhimmanci a ofisoshin gwamnati, musamman a fannonin da suka shafi ci gaban al'umma da kuma kula da manufofin zamantakewa. Hakan ya nuna bajintarta a matsayinta na ɗiya mace mai hangen nesa da kuma ƙwarewa a wajen jagoranci. A lokacin da aka kafa gwamnatin haɗin kai ta Zanzibar a tsakanin jam'iyyun Chama Cha Mapinduzi da kuma Civic United Front domin kawo ƙarshen rikice-rikicen siyasa a yankin, Samia ta kasance cikin jerin mutanen da aka ba su manyan muƙamai domin tabbatar da zaman lafiya da kuma haɗin kai. A wannan sabon tsarin, an naɗa ta a matsayin minista a cikin gwamnatin Zanzibar. Wannan muƙami ya bunƙasa shahararta a siyasa, domin ta zama ɗaya daga cikin mata ƙalilan da suka hau wannan matsayi a tarihin yankin. Mulkinta bai kasance irin gama garin mulki na yau da kullum.